شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 10 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina 442. Lissafin nasara yan mishan, yau muna 22 ga watan huɗu shekara ta 2021. Bayan Allah suna ci gaba da kawo gudunmuwa ta marayu. Mu taimaki marayu, Allah ya taimake mu. Mu tausaya wa marayu, Allah ya tausaya mana. A yau ma waɗanda suka kawo gudunmuwa ta marayu akwai Alhaji Muhammad Kargi, ya kawo turmin atamfa guda 10, ya ce a ba marayu. Allah ka masa sutura da alharirin aljanna ranar tashin alkiyama. Akwai Kudiri Gambo, Kudiri Gambo ya aiko wa marayu gudunmuwa ta kuɗi cash ₦1 miliyan. Allah ka yi wa dukiyarsa albarka, Allah ka yi wa zuriyarsa albarka, Allah ka tsare dukiyarsa. Idan iyayensa suna raye, Allah ka musu albarka. In sun riga mu, Allah ka lulluɓe su da rahama. Da mu da shi da sauran yan uwa duka, Allah ya sa mai maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aljanna firdaus ranar tashin kiyama. Akwai Sani Hassan, ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi kashi ₦100,000. Allah ka masa albarka, ka yi dukiyarsa albarka, ka yi wa rayuwarsa albarka, ka yi wa zuriyarsa albarka. Allah ka sa da mu da shi muna cikin masu shan ruwa alkausara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai Hajiya Aisha. Hajiya Aisha ta aiko marayu da gudunmuwar kuɗi ₦100,000, ita ma ta akawun na marayu. Wannan baiwar Allah, Allah ka mata albarka, Allah ka yi zuriya ta albarka. In tana da miji, Allah ka masa albarka. In tana da 'ya'ya, Allah ka masa albarka. In ta zo cikawa, Allah ka sa da mu da ita mu cika da kalmar shahada. Wani bawan Allah da bai ambaci sunansa ba ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi ₦70,000. Ba mu san shi ba, Allah ka san shi. Allah ka masa albarka, ka yi dukiyarsa albarka. Mu da shi ka azurta mu da aljannar ₦10,000, Zainab Haruna ₦10,000, Yahaya Lawal Mai Gada ₦10,000, Ahmad Abubakar ₦10,000, Yusuf Kawo Baban Gida ₦10,000, ₦10,000, Isa Mas'udu ₦10,000, Fahad Abubakar Saurawa ₦10,000, Yusuf Mali albarka da dukiyarsu albarka. Yadda suka taimaki marayu, Allah ya yi zuwa. Akwai wata ₦5,000 Ibrahim Adamu ₦5,000. Zainab Idris Suleiman ₦5,000, Ibrahim Allah ka san bukatunsu gaba ɗaya, duka kowa da idan aka haɗa wannan lissafi, abin da aka tara a yau na marayu shine ₦2,000,000, daga jiya zuwa yau ₦2,160,285. Ya ku bayan Allah, Allah ya saka muku da alkhairi baki ɗaya. Ku ci gaba da tallafawa marayu, Allah zai rayuwar ku albarka. Mu ci gaba da taimakon masu rauni, Allah zai ji tausayin mu, musamman a daidai wannan lokaci da muke cikin rauni. Kuma yau ɗin da mun samu labari daga garin Magami a jihar Zamfara da sauran ƙauyuka da ke zagaye da garin. A jiya nan 'yan ta'adda sun afkawa waɗannan ƙauyuka, suka wuta. Daga wannan ƙauyen mutum shida, jimillar mutanen da suka mutu mutum wajen 50 waɗanda aka yi jana'izar su a yau. Kuma da rana irin wayannan 'yan ta'adda, wannan abin da yake nuna muku shine muna cikin rauni da sai mun tashi mun koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Gwamnati wajibi ne akan ta, haƙƙi ne da Allah ya ɗora mata ta kare rayuwar jama'a. Jami'an tsaro wajibi ne akan su, haƙƙi ne Allah ya ɗora musu su kare rayuwar al'umma. Sojoji da ke bakin daga wajibi ne akan su a ga an tsare rayuwar al'umma. A ce cikin watan Ramadan, bayan Allah da azumi a bakin su, a ƙasar su ta haihuwa, a ce a zo a buɗe musu da wuta a kashe adadi da ya kai wannan adadi, wannan abu ne da yake da ban tsoro da tashin hankali ƙwarai da gaske. Amma abin da nake so na sanar da ku, babu abin da zai iya kawo mana sauƙin wannan lamari sai koma zuwa ga Allah. Allah ne kaɗai zai iya tsare mu daga wannan bala'i da ake fama da shi, da wannan kashe-kashe da ake yi. Allah ne kaɗai zai iya kawo mana.
Mu samu damar yin darasi ba. Abin faru, wani mitin da gaugawa ya same ni zuwa birnin tarayya Abuja. Yau kwana 3 da sa mitin ne, amma saboda kar ya jawo mu rasa karatu, duk time ɗin da aka saka da roƙi a canja lokacin da za a yi zama, saboda ni kuma a canja. Ba zan manta ba. Saboda ina ganin wannan tafsiri ne wani ko shan ruwa bai kai a yanke tafsiri saboda shi ba. Saboda
والبلد الطيب يخرج.
Ina kuma na taɓa gingiri. So wato Allah lamarin sai Allah. Na ƙara gane girman Allah, abin da ya kaddara ba a masa wayo. Da na shiga Abuja, direban da na je da shi ɗan nan Kaduna ne. Sai na ce a bani direba daga ofis wanda ya san cikin garin Abuja, yadda duk inda ma gosulo yake za a kauce mishi ba zan samu matsala ba. Bayan mitin mun taso, in dawo ofis in aje direban, sai muka ga sauri muke yi. Sai muka ce daga inda muke kawai mu ɗauki hanya ɗoɗar zuwa Kaduna. Shi ya ɗauki tasi drop ta mai da shi ina, ta mai da shi ofis. Ya kuma kama hanya ya tafi ofis, muka fito muna tafiya ba ji gani. To motar abin da keyless ce, ba wacce ake sa key a murɗa ba ne, key aljihu ake sakawa. Ashe direban da muka ajiye a Abuja da key aljihu zai fito. Eh, direban da muka sallama da shi. Sai da muka taho muna shirgar gudu a kan hanya, sai ga waya cewa ai makullin motar ku ga yana Abuja. Kuma motar za ta iya tsayawa a kowane lokaci, kuma ita mutu ba za ta tashi ba. Saboda haka ku samu inda ya dace ku yi fakin a taso daga Abuja a kawo muku. Daga nan nace to lamarin yanzu kan ya riga ya gama barkacewa gaba ɗaya. Tafsiri babu yadda za a yi mu same shi. To da wannan ne na kira yan uwa, na kira Alarama, na faɗa masa halin da ake ciki. Na kira injiniya Yahaya, na ce nemi Malam Ibrahim kasuwar bacci ya gaya masa fa ga halin da tafsiri ya shiga. Sai ga ni ban shigo cikin garin Kaduna ba sai bayan an yi sallar magariba ana ruwan sama sannan na shigo. Amma haka Allah ya kaddara. Na samu wayoyi ban san iyakarsu ba. Yanzu nan da zan fito daga gida akwai wani ɗan uwa na ce masa Muhammad, yana zaune a birnin Brussels a ƙasar Belgium. Sai da ya kira ni a waya yake cewa lafiya. Na ce me yake faruwa? Ya ce ba mu samu karatun jiya ba. Shi ne kamar wakilin mu ta wannan area. Na ce daga ko ina Europe ana masa waya, me ya faru jiya ba a samu karatu ba? Ya ce wallahi bai san menene ba, amma bari ya neme ni da kansa ya ji abin da ya faru. Na ce ka ce musu kawai Allah ne ya kaddara ba yi karatun ba jiya. Iya ansa da za ka iya ba su kenan. Ya Allah, mun yi niyya karatun jiya ma Allah wajen boca da zaka ba mu lada, Allah ka hada hadda shi domin mun yi niyya ka sani. Idan muka kwana da rama sai mu tashi daga wurin.
والبلد الطيب يخرج.
Tsirrai masu kyau sun fito daga ƙasa, sai ta fito tsirrai masu kyau. Allah ya ce amma da su Ubangiji. Ƙasa ce noma, Allah ya ruwan sama, sai ka ga yabanya ta fito mana gurin mai. Allah ya ce wanda zai ka musa, amma ƙasar da tsandauri ce ke ƙasashiya ta farko. Idan ka fara ruwan sama la ya irin da aka shuka iri ɗaya ne, ruwan da ya sauko daga sama iri ɗaya ne, amma da yake nan ƙasar tana da kyau sai ya bayyana. Shi ne ya zama da ya imani saboda zuciyarsa dama mai kyau, kuma an shayar da zuciyar Alƙur'ani mai girma, an shayar da ita Ƙur'ani, ta sha Ƙur'ani ta ƙoshi, ta sha sunna, ta sha zuciyar a bushe take, ta ke ƙashi, shedan ya masa duniya ta duk wai karo ce ta jiro wajen da ya hadisi sai ya musu wata kwanan shekara ta ce kai ka gama, saboda zuciyar ta riga ta yi, zuciyar ta riga ta bushe ta kishi. Allah ka raba mu da bushewar zuciya. Kenan Qur'ani ma ba kowa yake wa tasiri. Qur'ani ba kowa, hadisan da ake karantawa ba kowa suke amfani ba.
Sai an samu ƙasa mai kyau, sai an samu a gona, sai sauka mangoro, mangoro kuma ya ƙara samun ni'ima, sai mangoro ya ƙara zaki. Haka ne? In ya sauka apple, apple ya sha ruwa ya ji daɗi, sai ya ƙara zaki. In ya sauka a gwaba sai ta ƙara zaki. In ya sauka a lemun zaki sai ya ƙara zaki. In ya sauka a ayaba sai ta ƙara mai zaki. To in ya sauka a lemun tsami, lemun tsami ya sha ni'ima, sai ya zaki, me zai ƙara? A lokacin ne ma zai ƙara wani tsamin bala'i ka ji ko kallon sa kai sai ka ji kuma tun da su yi motsi. Me yasa? Wannan ya ƙara zaki saboda dama nature ɗin shi mai zaki ne, yanzu kuma ga ni'ima ya samu. Wannan kuma dama nature ɗinsa mai menene? Mai tsami ne, ga ni'ima ya samu, to sai ya ƙara tsami. Wanda zuciyarsa ba ta da kyau, na akwai abin da zai amfane shi? Ba abin da zai amfane shi. Wanda zuciyarsa ke da kyau, in an karanta masa Ƙur'ani sai ya ƙara zama nagari, sai ya ƙara kirki, ya ƙara mutunci, ya ƙara gyara halayensa. Wanda da ya ce na shi dama tsami yake da shi, zuciyar ba mai kyau ba ce. In ya samu ilimin ma, ilimin ma sai dai ya ƙara masa bala'i. Shi yasa za ku ga malamin da ke da zuciya mai kyau kuma ya sha karatu, sai halayensa su ƙara kyau, ya ƙara zama mutumin kirki. Malamin da dama zuciyarsa ba ta da kyau, munafikin Allah ta'ala ne. Ga karatu ya sha karatu, yana ƙara karatu yana ƙara zama criminal, yana ƙara karatu yana ƙara girman kai, yana ƙara karatu yana ƙara hasada, yana ƙara karatu yana ƙara sharri, yana ƙara karatu yana ƙara zama mutumin banza. Kenan karatun kamar ruwan sama ne, in ya sauka a kanka ya dogara ga wace da shi, sai ya ƙara maka abu da zuciyar ta take shi. Kamar yadda ruwan saman ya ƙara wa lemun zaki zaki, ya ƙara a yaba zaki, amma ya ƙara wa malam lemun tsami tsami. Allah ka gafarta mana. Shi ne wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbi wallazi khabutha la yakhruju illa nakida. Sai Allah ya ce mai kazalika nusarrifu al-ayati liqaumin yashkurun. Kamar haka muke bayyana ayoyi daki daki in ji Allah madaukakin sarki. Da wannan ne malamai suka ce duk sanda ka tashi za ka yi aure, to je ka nemi albaladun tayyib. Ba kana sa haihuwar ɗan ƙwarai ba? Ɗan ƙwarai kake so haihu, mahaddacin Alƙur'ani, mai tsoron Allah, mutumin kirki. Ba ka so ka haihu ɗan kaga da ko kidnapper. Me kake so ka haihu? Ɗa na ƙwarai sahihi. To tun wajen neman auren je ka nemi albaladun tayyib. Domin albaladun tayyib shi ne bi izni rabbi. Idan tun wajen neman auren sai ka je ka samo wallazi ka busa, ka samu titiriyar iska, titiriyar yan duniya, wai ta burge ka saboda ta iya kwalliya, ta iya shafe-shafe, ta iya tafiya, ta iya rangwada, tana da farin fenti, ta iya barbaɗe-barbaɗe, ta iya makeup, ta iya sa hoda, ga gazal, ga jambaki, ga barbaɗa kumatu, ga dangwala goshi, ga jagira, ga jalebe, ga hawayen masoyi, ta iya kashe ɗan kwale, kalli kudu maso arewa. Sai ka je ka kwaso. Ana kana ba matsala, zan mata wa'azi. Za ka mata wa'azi? Wallahi za ka gaskiya. Wa ya gaya maka wa'azi yana amfani a wajen wanda zai ka musa? Wa ya faɗa maka? Wa ya faɗa maka ruwan sama yana amfani a kwakwa tsandauri, ciyawa mai kyau ta fito? Ai ruwan sama yana Suratul Nur ana rama Allah ya ce al-khabisatu.
الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم.
Ya ce azani la yankihu.
الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، حرم ذلك على المؤمنين.
Masu imani ba. Ya ce wala tankihul mushrikati.
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنن، ولأمة مؤمنة خير
Na'am. Wala abdu.
ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم، ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا، ولعبد مؤمن خير من إلى الجنة والمغفرة بإذنه، ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Na'am. Yayi. Allah ya sa muna ciki. Allahu akbar. Ku saurara ku ji maganar Allah ya ku bayin Allah. Samari, ku saurara ku. Kun san samari akwai sakarci da yawa. Saboda ga kuruciya, ga iskar duniya na buga shi. Yana ganin ya fi babansa sanin wacce ya kamata ya aura. Ya fi babbansa da suka kawo duk ba su san wa ya kamata ya aura ba. Allah ya ce alkhabisat, matan banza, matan banza, kazamai, marasa addini, marasa nagarta, lil khabisina. Allah ya ce dan kazaman maza marasa addini ya kai layi layi. Wal khabisuna, maza marasa addini ba tarbiyya, in sun tashi aure, Allah ya ce yayi su ne lil khabisat, don kangararrun mata marasa addini. Addini, karatun Qur'ani da salatin Annabi da hailala da hauƙala da hasbala da basmala da su ma don tsarkakan maza Allah ya yi su, ji Allah. Wa ɗayyibuna, tsarkakan maza, mutumin kirki, ga addini, ga sallar jam'i, baya zina, bai shan ƙwaya, bai shan giya, bai neman matan banza, bai luwaɗi, ga neman halal, ga azumin nafila, ga karatun Qur'ani. Allah ce irin waɗannan mazan ba dan matan banza yi su ba, yayi su ne litayyibat, domin tsarkakakkun mata na ƙwarai, nagartattu, masu hijabi, masu ladabi, masu sallar nafila, masu biyayya, masu yi wa annabi miji bata layi kenan, inji Allah madaukin sa. Ka tashi kawai ka san layi da ka ɗauka. Sai ga mutum mata na gasa shi, a ce wai kai tun farko baka gane ba, ya ce ito farko dai akwai ƙarancin bincike. To waye ke ka kai ƙarancin bincike? Waye ce maka harkar aure ana ƙarancin bincike? Wani kuma ya ce to daga baya babu shakka ni ma na gane yarinyar tana da matsala, to amma lokacin na riga na shiga na yi zurfi sosai da ba zan iya fitowa ba. To ai yanzu sai ka fito. Yanzu ba fitowa za ka yi ba, waje je ka waje za a yi. Dole a samu matsala. An gane karatu? Allah ya ce wala tankihul mushrikat. Ko da wasa kar ku aure mace mushrikai, mata kar ku aure su. Mai zuwa gidan boka. Ai yanzu kun ga bala'in ai. Yan boko da suke kwaso mata yan gidan boka, ta je wajen boka a haɗa tsafi, a haɗa da jinin haila.
Da manin da suka yi jima'i a haɗa da wani bala'i a sa mashi a vegetable soup. Dama shi ga kwaɗayin tsiya sai ka ce maye. An sa busasshen kifi, an sa crayfish, an sa sufi, an sa ƙafar rago, an haɗa da kayan bala'i. Ya sharɓa ya sharɓi bala'i, daga nan sai ta mallake shi. Wallahi sai ka shiga Abuja ga mamaki, ga mutum kamar mutum.
Zuciyar kare da aman kare.
Eh, ga da zuciyar kare da aman kare duka ake haɗawa a sa mutum abinci. In mata ka boka yasa ta kawo aman kare aka haɗa maka kace, wallahi ta gama da kai. Kare zaka zama. Har da mahaifar alade ake haɗawa. Mutum ne za ka yi magana da shi, wai za ku je gidansa, sai ce to bari in buga mata waya in ji ko tana nan, don ka san ba zama take ba. Wai ba ta ce, wai gida ne zai je, wai amma sai ya buga waya yi confirming tana gida kowa. To kai me kake aure? To shikenan sai ya buga waya, kina ina ne? Ta ce menene? Wai sai ya mata bayani ma kafin ta gaya masa inda take, saboda tsaba ta gaba yana masa hankali. Ce a baki ne na yi za mu zo gidan. Na ce to bari na yi confirm. A'a, kar ku zo yanzu gaskiya, ku bani kamar awa 1:30. Dan yanzu maganar nan da nake da ku ina a Sokoro, daga nan kuma zan bi ta Maitama, daga nan zan je Saha Suto, akwai yan tsince tsince da nake so na yi, daga nan in wuce Shoprite. In na ga da sauran lokaci to sai in wuce ta Hajiya Kubura, ita ma kwana biyu ban ganta ba, kuma ka san ƙawata ce, tana cikin mutane na amana da bana wasa da su. To in na kammala, in dai na isa, I will give you a shout, zan ma flashing, to na isa gida kenan, to sai ku taso. To sai ya ce to kun ga yanzu in kuna da abin da za ku yi sai ku je ku yi, ku dawo in next 2 hours. Wai matarsa ce ta aure, ta mai da shi sakare. An shiga boka an murƙushe kansa, bai iya motsi. Kaji an ce wai matar mutum ta kori ɗansa daga gidan, matarsa ba, kuma yana zaune yana kallo. Ni ba zai yi ka zauna mu a gida ba, Bilal zai ba zai yi ba, ka tattara ka sai na dare maka bai da za a ɗebo min liabilities irin wannan a cika min gida da su. Wai liability ɗansa da ya haifa ba, shi kuma yana zaune. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai wanda uwarsa ma ta sa ya kora uwarsa tana gidan, ta ce wallahi ni ba zan iya zama da inda ba, ya ishe ni nan mai a ƙananan shekaru na za ta samu hawan jini, ba zai yiwu ba, ta bar gidan kawai ta koma ƙauye, dama Abuja ba wajen zaman ta ba ne. Uwarsa tana gidan, wai a kore ta a mai da ita ƙauye. Kun san me ya faru? Kuma haka aka yi. Da ya same ta ce to inna ki yi haƙuri. Ya sa ta kwana a gidan, amma ta kori uwarka daga gida, kuma ya tattara uwar ya mai da ita. Da ya mai da uwar ƙauye, block ɗin da uwar take zaune, matar ta sa aka yi renovating wurin, aka canja carpet, aka canja kujeru, aka canja abin nan gaba ɗaya, aka canja su, aka ɓara tile ɗin, aka sake, aka gyara, aka canja fenti, aka sa gado da kujeru na alfarma da kuɗinsa ba. Sai da ce uwarta ta baro ƙauye ta dawo ita ta zauna a wurin. Ta dawo da uwarta, ta kori uwar shi, ita ta ɗauko tata da ƙannanta duka suna gidan, kuma shi ke biyan kuɗin makarantarsu. Amma ƙaninsa bai isa ya zo gidan ya zauna ba, ƙanwarsa ba ta isa ta zo, ƴaƴansa da ba ita ta haife su ba sai su zo ba. Akwai ran da ƙannansa ne suka zo fa wani wai shi ta kama faɗa, ya za ka yi kawai su taso su zo ba a ban notice ba? Ya kamata in za su zo akalla ka sanar da ni kwana 3 cewa Allah ya kai mu ranar Wednesday su wane za su zo, ba su faɗo mu haka unexpected, ni ban sa su a cikin budget ba. Farko dai abincin dare sai ka sai da za ka kai su su ci, dan ni ban sanya su a cikin plan ɗina ba, kuma babu wanda zai sa na ɗora girki a ce sai na sake samu.
An murƙushe kansa. Ya samu mushrika mana. Ba ruwanta. Uwarsa da ubansa sun haiho mata bawa. Su yi mai? Sun haiho mata bawa. Akwai wanda matar waya ta ji yana yi, yana inna lafiya lafiya garo, a za ku zo har ma kuna iya faɗa alhamdulillah, Allah ya kawo ku lafiya, Allah ya tsare hanya, Allah sai ta sha mursuwaye ne ce su mama ne za su zo. Ah, billahi lazini ba zan iya ba, ba zan iya ba, ba zan iya ba. Ba gane ba za ki iya ba. Ah, ni ba zan iya ba. Ya za zo kawai a tara mu aiki, ni bai wace lazuwan da suka yi bayan sun tafi ban gaya maka ba ne, hidi ne zazzaɓi na kwana 3 saboda an inconvenience ɗina a cikin gidan nan, ni wannan ba zan iya tolerating ba. To ya kike so a yi? Wallahi ka faɗa musu kan masu ban gayyace su ba, kan masu su mama a to ko masu waye ne fa. Shikenan sai buga waya, don Allah ku yi haƙuri, matar gidan ta ce bata shirya ba, ba za ta iya karɓan ku a halin yanzu ba, daga baya ma sake dubawa. Ita kuma tana kallo ta sha tana tsoki. Eh, ku yi haƙuri, har wani haƙuri kake ba su? Ta ba ku san me ya faru? Bayan gama waya da su sai kalle ta ce amma baki kyauta ba, yanzu uwarki da ta haife ki za ta zo gidanmu nan ke ce ba za ta zo ba? Ah, da makarar su mama ne. Wa kika ji na ce? Ta hannun ka ce mama, na ɗauka mamarka kake nufi. Kai ka jo da irin rashin kuya da rashin mutunci. Ah, billahi da zikira su. To ai ni ban san su ba ne. Wannan bayani zaka yi dalla dalla da za a fahimta. Ka ce min uwa ta ce za ta kawo min ziyara. Amma sai ka ce mama, sai ya ce wato mama ta ce ba ta isa ta zo gidan nan ba sai uwarki. Wai sai lokacin ya gane akwai matsala a gidan. Ya ce to shegiya daga yau har in ba duniya uwarki ba ta ƙara taka gidana. Duk wani ɗan uwanki da danginki har in ba duniya yanzu ya da hankali ne. Har in ba duniya ba mai ƙara zuwa gidan nan. Eh, na ciki ma su san inda dare musu. Wal istinsharu da get out. To wancan fa yanzu ya kori uwarsa, matan kuma ta kawo wa wadda bai gane cikin musifa yake ba. In zai je ofis sai ya biyo ya gaida uwar matar sannan ya wuce. Daga nan ta bashi sautu, ta ce in za ka dawo ka bi ta Sahad ka zo min da san yogurt da ya ce to karfa ka manta ka san abin da sugar free, ka san ba da shan sugar, sugar free. Ka ji tsohuwa ma da ta miƙe kafa wai yau ka duba samu da sugar free. Ran da Allah ya tashi tona mata asiri sai fada ya hada su da matar. Matar ta tunkuɗo shi daga kan bene ta matakala. Wannan fa life abin da ya faru ne. Bayan ta tunkuɗo shi daga kan bene ya gangaro ta matakala, ta zo ta haye shi tana duka. Abinka da namiji yan dabarbaru irin namiji ya birkice da ita, ya dan fara falle ta da mari. Uwar na hangowa za ka kashe mun ya dasan da yar ke dukansa. Uwar tana kallo ta ki ta yi magana. Yana dan fara falle ta da mari, ya za ka kashe mun, ita ma sai ta ɗauko sanda ta zo ta fara muƙa mashi. Na ce tsohuwa ya yi daidai tittika shi sosai kamin ya je ya samu mala'ikun, ka ya je ya samu mala'iku su masa dukan da ya dace da shi. Wai sai ranar ya gane cewa shi akwai mala gida, in aka samu rikici haɗuwa sai su kashe shi su binne, babu abin da ya dame su. Allah ka raba mu da auren mushrika. Shi yasa Allah rama ya karanta mana kar ku yadda ku auri mushrika sai sun yi imani. Allah ya ce ku auri ku yanga mai imani ya fi alheri fiye da ku auri mushrika duk yadda ta burge ku. Ku kuma waliyai kar ku yadda ku aure mushriki da yarku, kar ku yadda inji Allah. Shine wala tunkihul mushriki hatta yuminu, sai sun yi imani. Bawa mai imani ya fi alheri ku bashi yarku fiye da mushriki, ko da ya burge ku ya ba ku sha'awa, mai arziki ne ko mai mulki ne ko mai ilimi ne, kar ku yadda ku bashi.
In ba haka ba wayannan mushrikan za su kira ku zuwa wutar jahannama ne. A can Allah ya ce azzani la yankihu illa zaniya. Mazinaci bai aure sai mazinaci yar uwarsa. Mutumin da an san sanannen mazinaci ne, wallahi yarinya an ba mazinaci ba kar ku yi kwada su aure. To sai dai kanjamau ya kanjama da ita lahira. Ya faru ko bai faru ba? Zuwa na Gombe na ga abin da ya bani sha'awa. Duk auren da aka zo za a daura sai kun zo da a masallaci, sai kun zo da test na kanjamau. Mijin lafiya, matan lafiya, sai a daura. Miji lafiya, mata kanjamau, to ku je wani wuri a daura. Ha? Miji kanjamau, mata lafiya, ba za su daura ba. Miji kanjamau, mata kanjamau, nan ba matsala. Kanjamau plus kanjamau is equal to 2 kanjamaus. Sai su je su yi ta kanjamewa har Allah ya wuce da su aljanna in sun bi Allah. Allah ya gafarta mana. To idan kana son idan za ka aure, je ka nemi albaladu tayyib. Duk nagartattun 'ya'ya da aka haifa ta wannan hanyar aka same su. Ya za ku gane wannan? Umar ɗan Khattab da daddare na yawo a cikin garin Madina, ya bi ta kusa da wani gida, sai jo ta mata na jayayya yarsa. Kun san da daddaren an yi magana murya na tafiya da nisa. Tana cewa yar, ki ɗebo ruwa ki ƙara a nonon nan, dan gobe in mun je mu samu kuɗi da yawa. Yar ta ce haba inna, kullum Umar yana ta wa'azi a masallaci ba kyau, yaushe zaki tuba? Wannan abu babu kyau, Allah ya hana. Umar yana ta wa'azi a masallaci. Uwar ta ce ka ji mun sakarar yarinya, to mun ƙara Umar ya san mun ƙara ne ba sai ta wa'azin shi ba. Sannan mun ƙara zai gamu ne, ya ma san mun ƙara. Yar ta kalli uwar ta ce haba uwa, in kana Umar la yarana farabbu Umar yarana. In Umar bai ganin mu, ai ubangijin Umar yana ganin mu. Ashe Umar din ma yana nan laɓe yana ji. Umar ya ga abin ban mamaki. Da ya koma gida washe gari sai ɗebo fada da 'ya'yansa gaba ɗaya aka dawo gidan. Ya zo ya sallama, matar ta fito. Ke ce kike da ya kaza kaza ce, ina son ganinta. Yarinya ta fito da hijabi malam, zuciya ta cike da imani. Sai na Umar ya kalli 'ya'yansa ya ce cikin ku duk wanda yake son aure ga yarinya mai imani na sama mashi aure ta. Ai yara sai aka fara competition, kowa yana ni baba. Yarinya mai imani mai tsada irin wannan. Kai samari, kuna lissafa imani da addini wajen yarinya za ku auro ta? Saurayi dan bada bakwai da ana magana yare da zai aura, ya ce ni ai ta zama ba fara ba, ba baka ba, chocolate color, ba doguwa ba, ba gajera ba, medium, ba siririya ba, ba ƙosashiya ba, murya ta kaman goge, idon ta kaman ta ɗan sha koken. Kai ga jota shegantaka. Wannan duk lissafi yake da yarinyar da zai aura. Tambaya, shi ne haka yake? Shi ko ka kalle shi wani ɗan gajere ɗan duk nono, da za a ɗaura masa igiya kunkumi a watan azumi a yi tashi, Allah kaɗai san nawa za a tara. Amma yanzu na ta surutan banza da shi. Sai na Umar ya ce mai san aure ga yarinya mai addini na sama mashi. Sai na Umar cikin 'ya'yan sai ya ce wa ɗaya, kai ne baka da mata ka aure ta, ku saura ku yi haƙuri. Ya aure ta. Kun san abin da ya faru? Da ta samu ciki sai ta haifi ya mace mai imani. Yar ta yi aure, yar da ta samu ciki sai ta haifi Khalifa Umar ibn Abdul Aziz, wanda ake masa kirari da Al-Khalifatul Kamis. Umar ibn Abdul Aziz saboda adalcinsa shekara 2 kawai shugabanci gwamnatin musulunci. Saboda adalcinsa sai da zama kura da akuya suka yi kiwo tare. Saboda adalcin khalifa kura ba za ta iya taba akuyar ba. Ran da aka ga kerkeci ya kama tinkiya, aka ga mai tinkiyar yana kuka, aka ce saboda kawai tinkiyar ka guda ɗaya? Ya ce wallahi ba asarar tinkiyar ne yasa nake kuka ba. Me yasa kake kuka? Ya ce ina jin tsoron kada Allah ya yi wa khalifa rasuwa. Dan a gwamnatin sa ba mu taba ganin haka ba. Washe gari Da ya shigo birni, labarin da ya fara samu, Allah ya wa Khalifa Umar ibn Abdul Aziz rasuwa. Albaladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbi. Ɗaya daga cikin manyan magabata, Sabi sai ya lura, sai ga ashe gefen wata gona yake, gona ce ke da bishiyoyin apple. Yanzu ba ta cin apple yake ba, hankalinsa ya tashi. Ya zagaya, sai da ya gano ƙofar da ake shiga gonar. Ya shiga ya samu wani mun, bayan sun gaisa ya miƙa masa rabin apple ɗin da ke hannunsa. Ya ce na menene? Ya ce a waje na tsinta, sai da na ci rabi saura rabi sannan na gane na gonarka ne, shi ne na kawo maka rabin, rabin da ya riga shiga cikina kuma ina roƙo ka yafe mu. Mutum ya ce ba zan iya yafe maka ba. Saboda me? Ya ce ba gona ta bace, ni ma ma'aikaci ne. Waye mai gonar? Ya faɗa masa. A wani gari yake? Ya faɗa masa garin. Ya ce me nisan garin? Ya ce bai na daga nan in za ka je garin sai ka yi awa 24 kana tafiya, sai ka yi ni ka kwana kamin ka isa. Sabir ya shiru, ya ga ya tafi lahira da rabin apple na tsintuwa a cikin shi ba zai yi ba. Ƙare tafiyar awa 24 da kafa ya je nemi gafara. Daga wurin ya kama hanya ya rinka ratsa daji, bai isa ba dare ya kwana gari ya waye sai da hantsi ya isa garin. Kan ya isa garin har ya jikkata, da apple ɗinsa rabi a hannu har ya fara bushewa. Ya je ya tambaya kuma ya gano gidan mai gona. Ya sallama, mai gona ya fito. Mai ke tafi da kai? Kai ne ke da gona a gari kaza a wuri kaza? Ya ce to alhamdulillah, riƙe wannan. Ya ce menene? Ce kai dai riƙe. Mai gona ya karɓa. Ya ce apple ɗin gonarka ne na tsinta, na ci rabi saura rabi sai na gano na gonarka ne. Na shiga gonar na samu wani na roƙe ya yafe mun. Ya ce ba tashi ba ne, sai dai in zo inda kake. Shi ya kwatanta mun tun jiya nake tafiya da kafa sai na iso. Ban san kowa a garin nan ba. Iya abin da ya kawo ni rabin da na riga na cika yafe mu. Mai gona ce in yafe maka? Ya ce gaskiya ba zan yafe maka ba. Hankalin sai ya tashi. Ya ci rabin apple na tsintuwa, ba sata yi ba fa. Ba ce tsintuwa ba sata ba, sai dai abun wani ba naka ba. Yanzu mu akwai wanda ke ƙirga tsintuwa a cikin matsala a Najeriya? Dan Najeriya da ya je aikin haji kusa da ɗakin Ka'aba ya tsinci damin dala, ya sunkuta zai tura aljihu, wani balarabe ya hango shi ya ce haram haram haram, haramun ne ka tsintuwa a Ka'aba. Dan Najeriya daga kai kalle shi ya ce tsintuwar? Shi a rayuwarsa karo da farko da ya ce tsintuwa haram. Mu har layin tsintuwa ake karɓa. Mutum zai je wajen malami ya ce a bashi layin tsintuwa, wai ya daura layar mutane su riƙa jefa da kansu yana tsinta, wannan zai yi sata wata ran. Me yasa ba za ka yafe mun ba? Ya ce in kana son yafe maka ina da sharadi, ina da ya da na rasa yadda zan yi da ita, na rasa yadda zan yi da ita, kowa ki aurenta, ka yadda ka aure ta, ka ɗauke ta ku tafi in huta, sai in yafe maka. Ya ce ita kuma wannan wace kaddara ta same ta kowa ki aure ta, sai ni yanzu za a jona man. Ya ce to wa zai aure ta a garin da farko gurguwa ce, a zaune take ba ta iya tashi, sannan kurma ce ba ta ji, bebe ce ba ta magana, makauniya ce ko ba ta gani, ba zai aure. Ya ce yanzu sai na aure wannan kayan. Ya ce in ba haka ba mu je lahira a hisabi. Wannan matashi ya sadda kansa kasa ya fashe da kuka, yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mai gona ce me kake faɗa? Ya ce ina ganawa ne da Ubangiji na. Ya ce to in baka da aiki ni ina da shi, ka yi hukunci da sauri, ka yadda ko in yi gaba. Yaro ya rasa yadda zai yi, wannan matashi. Ya ce yanzu ba wata hanya ba aka ce ta kadai ce. Ya ce to na iya, ya na iya, Allah ne ya jefa mu wannan kaddara, na yadda zan aure ta. Ya ce to in ka aure ta zan yafe maka. Ya ce na amince. Ya ce to kira mutane a daura auren yanzu yanzu nan. Aka kira mutane aka daura aure, aka watse, aka bashi tsugunne ƙofar gida, rasa inda zai sa kansa a duniya. To yanzu wannan ya ɗauke ta ina zai kai ta? In ya je ina zai aje ta? Ya zai iya lura da ita? Shekara nawa za ta ƙare yi nan gaba a raye? Shi ma shekara nawa zai yi? Tambayoyi iri-iri na zuwa masa ƙwaƙwalwa. Har rana ta faɗi. Dare mai gida ya ce to ga ɗakin amarya can, sai ka je ka kwana a can, da safe sai ku wuce. Ya ce to shi kenan. Yanzu ga ya zo ƙofar ɗaki, ga amarya can zaune amma ta bashi baya. Zai sallama ya ce as, sai tuna ashe kurma ce ba ta ji. In ya yi sallama zai ansa mashi. Sai dakata. Ya yi shiru. Can sai tuna ya annabi ya ce in kai sallama assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, za a baka lada 30. In wanda kai bai ansa ba, waɗanda suka fi shi alheri mala'iku za su ansa maka. Sai ga me asara ya sallama ya samu lada 30 ko mala'iku su ansa mashi. Sai ya sallama assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kun san me ya faru? Faja'ahu sautun ka sautil bulbuli wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai ji wata irin murya mai zaƙin bala'i. Kun san akwai mata da Allah ke ba su zaƙin murya. Wata mata saboda tsabar zaƙin murya, in mata ka ce tana gefe tana kira'a kai kana tasbihi sai ka rinka bata. Ya ji wata murya bai taba jin murya mace mai zaƙin murya haka ba. Ta ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai ya shiru a ransa sai ce wa hal tujibul mala'ikatu bi sautin masmu'? Ashe da aka ce mala'iku za su ansa, dama za su ansa da ƙarfi ne har ka ji da kunnanka. Shi yau alhamdulillah ya ji muryar mala'ika. To ya za a yi? Yanzu yana nan tsaye kamar fatalwa ta kama shi. Amma ta shiga gagara sarki kawai sai ya miƙe tsaye. Da ya kalle ta bai taɓa ganin dirarren mata irin wannan amaryar ba. Sai ta wayu ton ta juyo, sai ta cire lullubi daga fuskarta. Da ya kalli fuskarta sai ga wata irin zankaɗa ziya ce son kowa ƙin wanda ya rasa. Tun da ya zo duniya bai taɓa ganin kyakkyawar yarinya irin ta ba. Daga can inda take sai ta fara ba da step ta ruho inda yake, left right left right left. Nan take sadda kansa ƙasa ya ce subhanallahi al-khaliq al-azim. Ta ce mai gidana ya baraka daga kai ka kalle ni ba. Ya ce mai gidan wa? Ta ce mai gidana mana. Ya ce a'a. Ba ke ba. Ta ce nake ka aura mana. Ke saurara, matar da na aura babanta ya gaya min makauniya ce, ke kuma ga ki nan waral sun fi nawa girma. Ta ce laqad sadaqa abi, babana gaskiya ya gaya maka, ban gane gaskiya ya gaya min ba. Ta ce qala innani amya li'anni la anzuru ila maharimillah. Ta ce babana ya ce maka ni makauniya ce saboda bana kallon abin da Allah ya haramta. A nan gidan aka haife ni, a nan aka tarbiyyance ni. In ba ƴan uwana na jini da wayanda ta kama ba, ba kowa na gani a rayuwata ba. Sai kai yanzu mijina da na aura. Shi yasa ya ce maka ni makauniya ce, ban saba da kallon maza ko kallon duk abin da Allah ya haramta ba. Ya ce Ya ce ke gurguwa ce. Ta ce laqad sadaqa abi.
Qala innani arja. Tace babana ya ce maka ni gurguwa ce, wallahi kafar nan tawo ban taba taka ta naje inda Allah ya haramta ba. Ya ce ke kurma ce, tace laqad sadaqa abi. Ya ce maka ni kurma ce, ban taba sauraron kaɗe kaɗe da alfasha a rayuwata gaba ɗaya ba. Yayi shiru. Wato uban yayi wa yarinyar tarbiyya ta ƙololuwa, ya rasa ina zai samu wani matashi mai imani ya bashi. Sai ga matashin da saboda ya ci rabin apple na tsintuwa ya yi tafiyar awa 24 domin ya nemi gafara. Ya za a yi wannan matashin ya ci haram ko ya ce da ita haram? Sai ya ce Allah ya kawo masa mijin yarsa har gida. Imanin wannan matashi ya kai ɗauki wannan yarinya ya bashi. Kuma an ɗaura auren, amaryarsa ce. Walfauru da gaggautawa shagare sun gumi amarya ya tafi. Allah ya azurta amarya da ciki. Kun sa amarya da tashi haihuwa wa ta haiho? Sai ta haiho Imam Abu Hanifa. Wal baladu tayyibu, kai Allah rama sake karanta mana ayan nan, ya kamata matasan nan su ji ta sosai.
والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه.
Aha.
والذي خبث لا يخرج
Illa nakida. Aha.
كذلك نصرف
Ayati liqaumin yashkurun. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka.